Tarihin Imamu Mahdi, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, limamin zamaninmu wanda muke jiran zuwansa, ɗan Narjisu ɗan Hassan al-Askari. Barkanmu da kasancewa da ku tare da ni almajirinku Sidi Abu Narjis daga Safinatun Najati Hadaratul Fadimiyya, wanda za mu so ya kasance al'umma sun nutsu sun ci gaba da bibiyan mu akan limamin zamaninmu Imamul Hujja, zama na ɗaya wanda ya kamata al'umma su nutsu akan sha'anin. Wane ne Imamu Mahadi? In ka ji an ce Imamu Mahadi, ba kowa ake nufi ba illa Muhammad Al-Mahadi ɗan Al-Askari ɗan Narjisa, jikan Saida Fadima, jikan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa. Shi imami ne na 12 daga cikin imaman Ahlul Baiti, wanda in muka irga tun daga kan Imamu Ali za mu ga cewar shi ne cikon na 12. Kuma ya kasance daga zuri'ar Imamu Ali da zuri'ar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ana kiransa da sunaye da dama. Duk lokacin da ka ji an ce Ƙa'im, ana nufin Imamu Mahadi. In ka ji an ce Al-Mahadi, ana nufin shi ɗin dai Mahadin. In ka ji kuma an ce Sahibu Zaman, shi ɗin dai ake nufi Imam Hujja. In kuma ka ji an ce Hujja ibn Al-Hasan, ana nufin Imam Hujja. Mahaifinsa shine Hassan Al-Askari, mahaifiyarsa ita ce Sayyida Narjisa. Bi ma'ana, abinda muke so al'umma su gane cewar ashe Imam Mahdi samamme ne, an haife shi kuma ya wanzu a duniya. Hakika gwamnatin Abbasiya ta yi iyayinta don ganin cewar me ta kashe Imamul Hujja tun yana jariri, ko kuma tun kafin ma a haife shi, ya kasance an kawar da mahaifiyarsa. Kasancewar suna dogaro da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wanda yake magana akan Imamul Hujja zai bayyana daga zuri'ata, kuma sannan me shi zai cika duniya da adalci. Hakika duk wanda yake yakar Imamu Mahdi ko yake kushe Imamu Mahdi, to yana yakar Imamul Hujja ne, saboda zai zo ya cika duniya da adalci, ya tabbatar da gaskiya da riko da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ruwayoyi sun zo daga cikin Albaiti wanda sarakunan Abbasiyawa suke nema su kashe Imam Hujja din. Imaman Ahlulbaiti sun kawo wannan bayanai kala-kala wanda suke ƙara tabbatar mana da cewar me Imamu Mahadi kafin ya bayyana an samu bibiya da aka dinga yi na ganin cewar to mu mun bincika mun ga cewar a gidan Al'askari za a haifi Mahadin, to ya za a yi mu kawar da wata mace ce a cikin matan Hassan Al'askari? Suna ta bibiya su wannan Abbasiya akan cewar me wacce mace ce daga ciki za ta haifi Mahadi. An fahimta? To amma kasancewar ikon Allah subhanahu ta'ala ya kasance ya ɓoye al'amarin nasa, sai kasance ba su kai ga haka ɗin ba. A lokacin da ya kasance Imam Hassan Al'askari ya bar duniya, Imam Mahdi yana da shekara 5 kenan. Imam Mahdi ya karɓi imamanci tun daga wannan lokaci, ya jagoranci al'umma bisa umarnin Allah, kamar yadda Annabi Isa ya zama hujjar Allah tun lokacin yana ƙarami. An fahimta? Haƙiƙa Imamul Hujja, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, an haife shi ranar 15 ga watan Sha'aban shekara ta 255 bayan hijira a birnin Samarra da ke ƙasar Iraki. Yana da kyau ya kai ɗan uwa da kake cewar kana bin zuri'ar manzan Allah sallallahu alaihi, kana bin Ahlul Baiti, kana bin maganar manzan Allah, ka nutsu ka san waye limamin zamaninka, wanda zai kasance hujjar Allah ne ta ƙarshe, shine ma'asumi na ƙarshe, shine na saman kowaye, shine kaɗai wanda muke jiran bayyanarsa domin ya cika duniya da adalci lokacin da ta cika da fasadi da zalunci. Kamar ya ce Imamul Hujja ya faɗa lokacin gaiba ta ɓoyuwarsa ta ƙarshe, wadda har yau yake ciki, babbar gaiba, ya yi magana cewar ba zan bayyana ba sai da izinin Allah, sai lokacin da zuciyoyi suka ƙeƙashe, fasadi yayi yawa a doron ƙasa, kashe-kashe da zalunci, lokacin da mutane suke tsananin buƙatuwa, a lokacin zan bayyana da izinin Allah. Bayan wafatin Hassan al-Askari ya yi shahada, Imam Mahadi sai ya jagoranci al'umma ga baki ɗaya, kamar yadda Annabi Isa shi ma ya zamanto hujjar Allah tun yana ƙarami. Bayan wafatin Hassan al-Askari, ya kasance an zo an shirya imami Hassan al-Askari, imami na 11, kasancewar duk wani imami shi yake haifar imami na gaba. Sai ya kasance ana zaune sai ake tunanin wa ita sallar gawar karan kanta, sallar gawar waye zai yi da sauransu. To cikin ikon Allah, imami a wannan adadin yacce suka gan shi a shekarun nan, shi ya zo ya jagoranci sallah ta mahaifinsa.
Wanda daga wannan sallah da ya sai ya ƙara, sai ya ɓuya, mutane ba su ƙara ganin shi ba. An fahimta? Daga shekara ta 260 zuwa ta 399 ake kiranta da ƙaramar gaiba. Ma'ana gaibar da Imamul Hujja ya fara shiga ta fara ne daga shekara ta 260 zuwa 329. Daga wannan lokacin ne gaiba ƙarama ta fara, ita ce ake kira gaiba sugura. A wannan lokacin Imam Mahdi baya bayyana ga jama'a kai tsaye, amma yana da wasu wakilai guda huɗu waɗanda ta su ne yake isar da saƙo. Ma'ana in yana buƙatar wani abu ga al'umma ko jan hankali ko nusashewa, to ta su zai tura saƙo. Sannan su ma in al'umma suna da tambaya, to su za a gaya wa, sai su su gaya wa Imamul Hujja. Bi ma'ana waɗannan hudun su kaɗai suke ganin Imamul Hujja a wannan lokacin gaiba ta farko kenan. Saboda haka nake so mu gane cewar ya kake tunanin Imamul Hujja wanda ya kasance Allah subhanahu ta'ala ya tsara al'amuransa irin wannan, kake haɗa shi da wani a wannan duniya tamu? A'a, Imamul Hujja tsayayye ne shi, ƙa'im ne, tsayayye ne shi daga zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi, wanda zai cika duniya da adalci, ya kawar da zalunci. Sannan kuma a cikin wakilan Imamul Hujja tun a wannan lokaci akwai Usman bin Sa'id Al'amri, shine wakilin Imamul Hujja na ɗaya. Sai kuma Muhammad bin Usman Al'amri, shine wakilin Imamul Hujja na biyu. Sannan akwai kuma Husaini bin Ruh Al-Naubaki, shine mai wakili na uku. Sannan akwai na ƙarshe, shine Ali bin Muhammad As-Samari, wanda ya kasance shine na huɗu. Duka waɗannan su ne wakilan Imamul Hujja a wancan lokaci. Imami na 11, Imam Hassan Al-Askari, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ɓoye hakikanin a fahimci Imamul Hujja saboda kisa ɗin da kuma abubuwan da ake tunanin faruwa. Shi ya sa me sai ya ɓoye, ya sanarwa al'umma makusantan sahabbansa wanda ya yarda da su, su kaɗai ya sanarwa cewar wannan shine Mahadi, wannan shine ɗana wanda zai jagoranci al'umma bayana. An fahimta? To hakika dukkan abubuwan da ake so a sani a cikin wannan yanayi shine mai Imamul Hujja, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, baya hulɗa da mutane tun a farkon gaiba, ya haɗu da wannan, ya haɗu da wannan. A'a, wayannan wakilai hudun su kaɗai ne wakilansa. Hakika Allah subhanahu ta'ala ya zaɓi ɓoyuwar Imamul Hujja ne saboda ya kasance ya katange sa daga sharrin kisa da cutarwa. Saboda duk wanda ya kasance hujjar Allah ne, musamman in muka kalla tun daga manzo Allah sallallahu alaihi har zuwa kan sai da Fadima, Imamu Ali, Hassan, Husaini, zamu ga cewar kashe su akai. An shahadantar da manzo Allah sallallahu alaihi, an shahadantar da Sayyida Zahra, an shahadantar da Imamu Ali, an shahadantar da Imamu Hassan, an shahadantar da Imamu Husaini. To ina so mu kalli wannan mu ga cewar mai ashe dukkan wanda ya kasance wannan kalifofi wanda suke cikin inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa albayt wa yudahhirukum tadhira, sai ya kasance an shahadantar da su. To yana da kyau mai nazari mu fahimci cewar mai hikimar Allah ce ɓoye Imam al-Hujja. Yanzu da Imam al-Hujja yana cikin mu, da an samu yan gutsuru ma wani ya tashi ya ce shi zai je ya fadanci da aka san haka. Amma kasancewar Allah subhanahu ta'ala mai hikima ne, sai kasance imamin shi yake jagorancin wannan zamani, wannan karin yamu, amma sai kasance mai yana ɓoye, amma yana zagaya mu duk abin da muke, Imamul Hujja yana gani, kuma dukkan ran Juma'a yana tattara ayyukan mu zuwa ga Allah, saboda shine wasidatul faidil ilahiyya. To ina so mu ƙara fahimta cewar me daga wannan gaiba ta farko Imamul Hujja sai ya kasance me zai shiga gaiba babba. Lokacin da zai shiga gaiba babba, Imamul Hujja ya kasance ya gaya wakilinsa na ƙarshe, shine wanda muka lissafo, shine na ƙarshe, Ali bin Muhammad As-Samari, yake cewa Allah ya ji kanka, zaka bar duniya nan da kwana 6. Ya kai As-Samari, ka tsara al'amuranka, kuma ina yi wa 'yan uwanka ta'aziyya na rashinka. Ka sani zaka bar duniya nan da kwana 6, kar ka wakilta wakili. Tun daga wannan lokacin, bi ma'ana a fahimci Imamul Hujja komai nashi a tsare yake. Kar ka nasabta wakili, bi ma'ana kenan iya wakilan Imamul Hujja guda hudun nan su ne a karan farko, kuma su ne a ƙarshe har wala yau. Bi ma'ana waɗanda kai tsaye Imamul Hujja ya ce ku ne kaza, sun san shi, ya san su. Imamul Hujja ya magana ya ce mai ba zan bayyana ba sai lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya ga dama da yaddarsa. Imamul Hujja ya ci gaba da bankwana da wakilinsa na ƙarshe As-Samari, Ali bin Muhammad As-Samari kenan, nake gaya masa Allah ya ji kansa, zai bar duniya nan da kwana 6, sannan kar ya nasabta wakili. Bi ma'ana Imamul Hujja ya ce zan shiga gaiba babba. Wannan ina kira ne, ina ƙara fahimtar da al'umma cewar an haifi Imam Mahadi, ya wanzu, ya yi rayuwa, Sannan kuma me ya shiga gaiba ta farko. A lokacin gaiba ta farko yana da wakilai huɗu wanda suke communication tsakanin imamin zamani da al'umma ta hanyar wakilai guda huɗu. Lokacin da na huɗu zai bar duniya, imami yake gaya mai wannan wasiƙa, yake cewar Allah ya ji kanka, zaka bar duniya nan da kwana 6, sannan kar ka nasabta wakili, sannan ka tsara al'amuranka, sannan a ƙarshen duniya nan gaba a zamani daga cikin al'umma za su ke ikirari akan ganina. Duk wanda ya ce yana ganina kafin bayyanar Sufiyani ko kiran sama sai ha kenan, makaryaci ne mai ƙirƙira, ko kuma wanda ya ce shi wakilina ne a shari'a, to shi makaryaci ne mai ƙirƙira. Bi ma'ana akwai wasu alamomin bayyanar Imamul Hujja guda biyar manya, wanda akwai bayyanar Sufiyani, akwai bayyanar Yamani, akwai kisan nafsu zakiya, akwai nitsewar sojoji a Baida, akwai kira daga sama sai ha. Daga sama za a ji mala'ika Jibrilu ya yi magana akan Imamul Hujja. Duk yaran da kake ji sai ka ji shi. Irin girma irin na wannan bawa, irin girma irin na wannan masumi, ka haɗa shi da wani, ka haɗa Imamul Hujja da wani wanda Allah zai bada umarni mala'ika ya magana daga sama. Sufiyani zai kasance mai ta'addanci, mai kira akan ƙarya da kin Imamul Hujja. Yamani shi ne tuta mafi girma ko ruwa cikin tutoci da za su kira akan wannan al'amari. Sannan kisan nafsu zakiya wani sharifi ne jinin manzo Allah sallallahu alaihi wanda za a kashe shi a daidai wannan gari, a cikin garin Makka, kusa da Ka'aba za a kashe shi. Sannan nitse wasu sojoji, wasu sojoji ne za su nitse a Baida, sannan sai kira daga sama sai ha. Insha Allah su ma waɗannan alamun bayanin Imamul Hujja ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauke su, za mu feɗe saboda al'umma su fahimta. Daga nan Imamul Hujja cikin wasiƙarsa, ina ɗan karantowa ne, da ƙarshe yake cewa babu dabara, babu komai sai ga Allah subhanahu ta'ala. Bi ma'ana imami ya ɗan yi wa a cikin wasiƙar ya yi bayanin cewar me in zai shiga gaiba babba, ita ce wacce har yau yake ciki. Ma'ana gaibin ɓoyuwa kenan. Imamul Hujja shine har yau yake ciki. To a cikin gaibar to lokacin ruɗu ne, lokacin rikicewa ne, lokacin gwaji ne. Kai abin da ya hau kanka mabiyin Albaiti, in ka ce Albaiti zaka bi na gaskiya, ka miƙa al'amuranka ga mai zamanin. Ba ruwanka da wani al'amari wanda ya saba akasinsa. Duk abin da ya shafe su ne ka je gare su. Shi yasa imami ya ce lokacin gaiba a kasance an koma ga hadisan Ahlul Baiti da ruwayoyinsu da kuma malamai wanda suka kasance rawi masu rawaito hadisai, saboda shi ne hakikanin addinin gidan manzon Allah yake. Sannan dukkan kowa ya kasance yana kira ne akan abu Imamul Hujja domin tsarkake wannan al'amari kamar yadda aka ga ana yi. Wasu kuma ba su so su ga ana kira akan abu Imamul Hujja ko nuna imamin zamani shine a saman kowaye. To ala ayyalin dole ne mu kasance muna ci gaba da bayyana wa al'umma lungu da saƙo kamar yadda ake yi, ba gudu ba ja da baya. Za mu shiga lungu da saƙo mu samar da su waye limamin zamaninsu, saboda haƙƙi ne a kanmu, musamman mu da muke amsa sunan sharifai ne, muke tunƙawo cewar mu 'ya'yan sai da Fadima ne. To shi sharifin da zai bayyana ya kasance yake cikin mu a cikin lokacin gaiban nan, yana kallon ayyukanmu kuma yana kallon zukatanmu. Yana da kyau mu nutsu akan wannan al'amari. Imam Mahdi yana raye, shi samamme ne, ya ɓuya ne daga ganin idanuwanmu, zai bayyana amma da izinin Allah subhanahu ta'ala lokacin da Allah ya ga dama. Shine hujjar Allah ta ƙarshe a doron ƙasa, Almahadi kenan. Zai kasance a ƙarshen zamani domin cika duniya da adalci yayin da ta cika da zalunci. Bayyanar Imamul Hujja tana daga cikin manya-manyan abubuwan da suka shafi bayyanar manzan Allah da alƙawarrukan da manzan Allah, cikar alƙawarrukan manzan Allah da cikar addinin manzan Allah shine bayyanar Imamul Hujja. Yana da kyau mu nutsu da wannan. Imam Mahdi shine ma'asumi wanda ya rage mana a cikin wannan duniya, na saman dukkan wani da yake cikin wannan lokaci, na saman kowaye. Yanzu Imamul Hujja shine mafi ƙololuwa wanda ake kalla, shine muke za mu kira da kotun koli ta Allah subhanahu ta'ala, wanda ta gurinsa ne za mu samu komai, ta gurinsa ne komai zai bayyana. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu, ya sa al'umma su ci gaba da gane limamin zamanin su. Allah ya gaggauta bayyanarsa. Allahumma ajilli walikal farj. Yana da kyau al'umma mu gane cewar a wannan zamani, wannan ƙarni, kitabullahi wa itrati da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mu kama, in ba mu riƙe su ba wasa muke. Ba a riƙe albaiti da wasa, ba a riƙe su da baki. Mu kasance tsayuwa cikin aiki da sanin suwaye su, mu san me suke so, me suke ki. Imamul Hujja wajibi ne akan mu mu nutsu akan sha'ani. Kanmu muke taimaka, Kanmu muke taimaka da al'umma in muka natsu akan wannan sha'ani. Ni almajirin ku da Abu Narjis Arrafi daga Safinatun Najati Hadaratul Fadimiyya, ƙarƙashin jagorancin Maulana Hasaidi Sharif Al'alawi Kadimu Albaiti. Wassalamu alaikum, mu haɗu a kashi na biyu cikin tarihin Imamu Zamani. Wassalamu alaikum.